An so shi an ambace shi, sai an bi shi an kwaikwaye shi, sannan za a samu a dace. Sai an so shi an ambace shi, sai an bi shi an kwaikwaye shi, sannan za a samu a dace. Allah bani baiwar ijaba ne magana da ruhin muhabba, yau ma ambato zan wa aiki, sai ka tsare ni dukkan musiba. In faɗi min na ittifaqi da soyayya ta zatin ina ba, ko na zato gabar mun hakika a yana mani dan kar na kauce. Kai ta ruwa na markar salati nan ga Ubangidan rai da zati, mai walla sofa tajil arusa wanda muke ta rairawa baiti. Ala ya samata da ya'ya rasa ba duludati. Ni kwa ka bani yarwar aminci, yau na bi duk masoyan na tsince. Babu gari idan babu hanya, babu gida idan babu ƙofa. In halara ta ce ai buruzi, to lallai da aikin latifa. Inda idan halal zai halacci na na batul zai kai wa cafa. Masu rabo ku zo ga rabauta, Allah dai ya sa za mu dace. Sai an so shi an ambace shi, sai an bi shi an kwaikwaye shi, sannan za a samu a dace. Duk nisan gari bai da nisa inda akwai masoya cikinsa. Zance yana ba da daɗi bakinsa bare ma a kusa. Zan ta faɗa ina jin shuhudi, dan Allah ku ce kar a fasa. Ga tafiya cikin so da ƙauna, kila Madina ma za mu zarce. Annabi ya kira in ji malam ɗan guzurin kini ma na ɗauka. Murja an bato ke bayani miwa batulu mata mafarka. Duk yadda iramin gida ce don ba ma biyayya da shakka. Sai mu haɗe a yau mun rasulu don hanyar zuwa shugaba ce. Madalla da khairul anama abin nema da ƙauna da shauki. Madalla da mayan zunubi kaɗai ta ce gurin masu sauƙi. Madalla da mimul da silar komai mafi sauƙi haƙƙi. Madalla da babbar halitta mai nasara kamalar cika ce. Madalla da saukar mabudin albarka da tsira da yanci. Madalla da saukar hakikar alkhairi mafarin karamci. Madalla da saukar sirrin rahamar Allah mutuncin mutunci. Mai jin kai aminci da ceto alfarmarsa babbar jaka ce. Yau ma mun fito marhaban da mimiddil kauni gatan halitta. Mai saiti da tsira da daidaitawa ga rabo ga rabauta. Mai shirya da afuwa da alfarma mai arziki mai wadata. Ba dan shi ba ba mai mutunci ba mai hankali rayuwa ce. Saukar shugaba ce ta sa Allah ya zamo ra'ufun rahimu. Saukar shugaba ce ta sa bayi muka gane Allah ya yi mu. Saukar shugaba ce ta sa muka gode sanda Allah ya bamu. Duk wata faruwa za ta kare, duk mutuwa silar rayuwa ce. Ba dan shi ba ba dan halal ƙwaya ɗaya duniya ko kiyama. Ba dan shi ba ba malami balle almajiri ko alama. Ba dan shi ba ba harafi ba irfani bare istikama. Ba ma haɗa ga Allah da bayi balle saduwa zuciya ce. Sai an so shi an ambace shi, sai an bi shi an kwaikwaye shi, sannan za a samu a dace. Allah na so a bi shi, annabi ne yake yin ishara. In bawa yana so a ba shi, annabi zai riƙe sai a fara. Aljannu mutane da dabbobi da mala'iku shi ya tsara. Har wani bai shiga wurin wani sai da abin sani kar mu kauce. Ba wata rayuwa sai ta annabi inda ya an ga Allah cikinta. Duk wata ɗaukaka mai natija annabi ne silar wanzuwarta. Kai wallahi komai zato ne in ba shugaba ba rabauta. Wannan ce ta sa duk gajarba bayan tasa shaidaniya ce.
Jibinta. Daɗi ko wuya sai ta mun jagora gun ka sirrin sarauta. Billahi lazim ku na zaɓa, soyayyar ka zinariya ce. Ƙaunata da kai ta da mota mun jasadi da ruhi da siffa.